Masu kallon da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku bisa wannan tasha Maraɗi 24. Maraɗi 24 tasha ce wadda ake iya kallon shirye-shiryen da muke yaɗawa saman YouTube, Facebook, Twitter, Instagram da sauransu. Ni ne naku Abdulrazak Mai Kasa ke shirin gabatar muku da wannan shiri tare da Sheikh Dahiru Yahya Maraɗi. Sheikh Dahiru Yahya Maraɗi yana ɗaya daga cikin malamanmu a wannan gari wanda ke gabatar da da'awa birni da ƙauye. Malam, barka da.
Barka.
Malam, yau maudu'in namu shine za mu tattaunawa ne abin da ya shafi gida. Kamar mutum da iyalin shi idan ya zo gida sai aka suke mai da salula a bike hira, ta inda ma ba su samun, iyalinsu ba su samun kulawa tun daga matansu har yaransu.
Na gane su.
Bisa wannan ne za mu tattauna, malam. Kamin ku ce wani abu, malam, zan ɗan yi ƙarin bayani ga masu kallon mu da sauraron mu.
Babu laifi.
Saboda ana tunanin Maraɗi 24 kamar tele ce. Shi kuma Maraɗi 24 ba gidan tele ba ne da kake iya kama tasha, kamawa ka buɗe tashar tele ka kalla.
Na'am.
Ko kuma ka buɗe satellite ka kalla. A'a, Maraɗi 24 tasha ce sai in chaîne YouTube wadda muke gabatar da shirye-shirye bisa kafafen sada zumunta. Kenan ya kamata masu kallon mu su gane da haka. Wasu suna ganin saboda akwai France 24, Niger 24, Hausa 24, Arewa 24,
ita ma ya kamata zama tele.
Ta zama tele. Kama kenan Maraɗi 24 ba gidan tele ba ne. Masha Allah. Malam, kun ji ai tambayar da
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن سن بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan silsila na bayanan da muke yi ga abin nan na bisan salula, Allah ya sa mu wannan tunani naku albarka. Kun taɓo wuri wanda yake mai mahimmanci a yau halin da muke ciki na salula ta zama ita ce abin ke hiran mutane ba 'yan adam wato 'yan uwansu ba. Wannan abu kamar yadda yau za mu hin karkata ɓangaren ma'aurata guda biyu, amma ba muna nuhin su ɗaya ne abin ya karkata ba, ya shafa ba. Wato ma'ana a yau salula ta zama illa a cikin kowane irin al'amari, matukan mutane ba sa hankali ba. Mu musulmai kullum masu hankali ne mu, idan abu ya fito to za mu yi ƙoƙarin mu ci riba shi ɓangaren riba shi, amma mu yi hankali da sharrinsa ɓangaren sharrinsa. Da haka salula a yau idan ba a kula daga sharrinta ba, to za ta ruguza dukkanin al'amura na rayuwa da ci gaba da fami da iyali da dukkanin zamantakiya da ayyuka, wato za ta zama sanadin wato rikicewa al'amura. Allah kare mu. Na farko dai, kamar yadda ka faɗa, wannan abu ba maza ne kaɗai ya shafa ba ɓangaren matan su la. Abun akwai matan da su ne suke hira da salula ba sa kulawa da mazansu. Akwai inda mazan ne ke suka mai da salularsu a biki hirarsu ba sa kulawa da matansu. Akwai abin ya shahi matan aure da mazajen aure, kuma abin ya shahi 'yan mata waɗanda ba su riga sun yi aure ba da samari waɗanda ba su riga sun yi aure ba. Wannan ya shahi wato iliminsu, za ka gani har cikin kalas wato an kama 'yan mata a wasu makarantu, malam, wato sun sanya abin nan, écouteur ƙarƙashin abin nan hijabi. Malami yana ganin yana bakin abin nan, yana ganin kaman yana wajen tableau yana ba da cours, ashe 'yan mata suna nan sun sa écouteur cikin hijabi, wato ba cours kin ne suke saurare ba, nan suna nan suna sauraren kiɗe-kiɗe, malami yana ba da darasi. Kenan ka gani wato abin ya shahi wato makarantun ne. Ta kai wasu makarantu dole sai da aka sa dokan shiga da salula, saboda irin ganin yadda salula ke ɓata tarbiyya, take ɓata ilimi. Haka nan ɓangaren samari, su ma samarin za ka samu wasu wato hatta makaranta hankalinsu na ga salula, sun taso bisa hanya ma hankalinsu na ga salula. Haka nan ya shahi leçon da dare, za ka gani wato 'yan makaranta, 'yan maza da 'yan mata, 'yan manya-manyan da 'yan kankana, duka wato abin nan sun mai da salula ita ce wato rayuwarsu. Da haka leçon na dare ya gagara. Za ka gani uwaye, ya shahi tsakanin 'ya'ya da uwaye, uwaye suna ƙoƙarin tarbiyyar da 'ya'ya, amma ka kira yaron hankalin shi na ga salula, ka kira yarinyar hankalinta na ga salula. Wato ya kai hatta ma'aikata, aikin hannu ne ka sa yaro aiki, hankalin shi na ga salula, yana aiki ya sa écouteur ga salula. Misali yaro zai ma iya maka barna, misali ɓangaren mechanic, wurin ya sa wani abubuwa yana nan yana sauraron salula ya sa ba daidai ba. Ni da kaina kwanan nan Wani yaro ya mana ɓanna wurin gyaran mota saboda yana sauraren écouteur ga salula. Don haka abin kenan, in ban mai da hankali ba, salula za ta ruguza rayuwa. Wannan wato shine ke faruwa tsakanin mata da miji, kaga har miji baya sauraren matarsa, da ya zo kawai hankalin shi ga tactile, yana nan yana wato taɓa salula. Na'am.
To malam, akwai wasu mazajen.
Na'am.
Ba su da lokacin da za su zanki shiga salula wannan wajen aikinsu ko kuma shagonsu. Kenan lokacin da suke da dama sai gida.
Na gane.
To ire-iren waɗannan mazajen, wace shawara za ku ba su?
Su waɗannan mazaje sun karrama, sun mutunta sana'arsu. Da haka suna tsoron kasuwancin su yi faillite ko shagonsu ko wani abinsu. Da haka can wurin kasuwarsu da sana'arsu da aikinsu suna kula kar ya lalace. Da haka ba za su yi wasanni da sauransu da salula ba. To amma sai dai wato sun abin nan, sun mutunta adana billadhi huwa ahsan, ma'ana da kasuwancinka da shagonka bai kai ga matarka ba, saboda ita mata mutum ce, ya adam ce, ta hi kasuwancinka da shagonka da matsayi, kuma ita ya adam ce, tana da hankali, shagonka baya da hankali, bironka baya da hankali, ita matarka tana da hankali. Da haka tana da haƙoƙi na ita ya adam ce, wadda idan baka ba ta haƙoƙinta ba har ranar alkiyama Allah zai tambaye ka. Kenan bai dacewa shagonka da sauransu, ka san ka kula, ba za ka yi wasanni da salula ba, amma sai ka dawo gida a ce matarka ba ta da wato lokaci. Sai dai wato nan ba za mu ce ya rusa gaba ɗaya ba. Kenan tun da shago da sauransu bai taɓa salula ba, yanzu ya dawo gida ne yake ganin cikin ɗan lokacin dare bari ya ɗan samu dama ya ɗan leƙa salula. A nan ba za mu ce maka ba gaba ɗaya kar ka leƙa salula, sai dai mu ce ka leƙa ɓangaren amfani. Misali, akwai ɗan kasuwa da zai shiga fannin kasuwanci, yi bincike bisan wasu farashi, ya tambaya bisan wasu kaya. Akwai yanzu kamar mu da muke jami'a ta Larabci yanzu, to za ka gani muna télécharger wasu littafai da wasu ulumu da wasu durus da wasu darussa cikin salula masu fa'ida. To takan iya zama mutumin yana taɓawa ne ɓangaren haka nan. Kenan ka taɓa ɓangaren alkhairi na ƙaruwarka ta duniya kan lahirarka, amma sai ka sa program. Kenan sai ka yi programme, ma'ana ka sa tsari, ga lokacin taɓa salularka daga ƙarhe kaza zuwa kaza, daga bakin nan kuma an rufe salula, lokaci ne na iyalai. Bai wuce kamar da dare ba ka ɗaukan ma salula awa guda, ya yi yawa awa da rabi, daga nan shi kenan lokacinta ya ƙare, haƙƙinta ya ƙare, sai a yi haƙuri da al'amuranta, sai a mai da su de côté domin ka kula da iyalinka, ka kula da 'ya'yanka, ka kula da matarka, ka yi hira da matarka, ka ba ta haƙoƙinta da suka rataya a kanka. Na'am.
To akwai wasu mazan, malam, idan suka zo gida ba su samun kulawa ga matansu, ko saboda matar ba ta da dabaru da hikima na hira yadda za ta ja hankalin shi su zanki hira.
Na'am.
Yana kula ta, ko kuma akwai wadda idan aka ɓata mata da rai ba ta sakin jikinta sai hira da mijin, shi yasa sai ya ɗauko salula, shi kuma mijin ya zanki shige-shige, ya ma yi burus da ita, ya manta da ita. Ko ana iya cewa wasu matan su ne ke jawo wannan abin da mazan za su mai da salula a bikin hirarsu in suka shigo gida?
Wato wannan duka zana gaba ɗaya yana da alaƙa sosai. Wato so da yawa ni kaina ya taɓa faruwa a gare ni, sai in iske iyali sun yi kwana tun da wuri, sai na cewa to idan ba za ku taya ni hira ba, ku za ku yi kwana kullum da wuri, dole ordinateur ta taya ni hira, in sa wani wa'azi ga ordinateur ko in yi wani bincike ko in diba wasu littafai kayan in ji kwana. To ai ka ga nan ba laihina ba ne. To in kamar ire-iren waɗannan ne, wadda ita mata ita ce ba ta da hikima wadda har za su yi hira da mijinta, ko don ɗan abu kaɗan ya faru tsakaninsu sai ta nuna mai ta yi gaba da shi, ta yi wane da sauran ire-irensu. To kaga a nan wato bai dace ba a matsayi na mai gida ya biye mata, wato ya daina ba ta haƙƙinta, ita kuma ta sani duk abin da ya biyo baya ita ta ja shi. Kenan da ta kula, ta iya hira da miji, ta iya kulawa da shi, da ba zai samu ma lokacin na salular ba. Kulawarta zai sa ya ma manta da salular. Amma kasancewa ba ta iya hudda da miji, ba ta iya alaƙa da miji, ba ta da tarbiyya ingantacciya, ba ta yadda za ta yi shirin mai kyau ba da kwalliya da dariya da hikima ta jawo hankalin mijinta, to yanzu sai ya zama abu biyu kenan. Yanzu salula ta ƙwace mata miji, marmakin ta ƙwace ki mijinta ga salula, yanzu salula ta mata rinjaye, ta anshe mata miji, da tunda ba ta da hikima, ba ta da dubara. Da haka kenan nan wajibi ne ga 'ya'ya mata su gyara, Su sani da hikimarsu suna iya kwato 'yancinsu ga salula, amma idan suka bari sai salula ta ƙwace miji. Allah ya sauƙaƙa. Na'am.
Malam, akwai wasu matan sun yi faɗa kamar ba su jin daɗin abin da mijin ke yi.
Na'am.
Wasu sun ba su iya magana.
Na gane.
Wasu kuma suna magana har sun gaji. Wasu kuma kullum suna samun saɓani tsakaninsu da mazan saboda mazan su bar shiga salula. Su kuma mazan sun ƙi barin irin wannan hali, in sun zo gida su mai da salula a bikin hira.
Na gane.
To kamar menene yake iya haddasa ma mutum mai irin wannan abu a cikin gidansa?
E, matar sai ta aiki biyu zuwa uku. Ki sani nasiha ga shugabanki sai da iyawa. Duk wanda shi jagoran ka ne, in za ka mai nasiha ba za ka yi ta da alama ta faɗa kake mashi ba. Wato ba za ka yi mashi da alama ta umarni kake bashi ba, a'a, za ka yi da hikima cewa shawara kake bashi, nasiha kake bashi cikin hikima yanda zai karɓa. Amma idan kin na faɗa kike mai ko umarni kike mai, sai ga aike ke ƙasa da shi, ya za ki bashi umarni ko ki mai faɗa, sai ya ki yadda da magana ki. Abu na biyu, aiki na biyu, kamar yadda muka faɗa ɗazu, sai kin dage sosai wajen yin abin hikima da kwalliya da dubaru da hira mai kyau. Kenan ba kawai ki ce mashi kar yayi ba, ke kun babu aikin da kika yi, ke ma kotin ki ma ɓangaren ki sai kin yi ayyuka wanda za ki kwato incin ki daga salula ta yadda wato zai kula da ke ya bar salula. Kenan sai kin yi wannan. Abu na uku yaƙin nan sai wato ki kula da bashi shawarwari. Wani ka sani muna da haƙoƙi a gare ka, wato ba mu ce ka ɗan leƙa ba, amma da ka ɗan leƙa ka tuna akwai haƙƙoƙin mu, akwai kaza kaza kaza, cikin dariya da wane ne, sai ki ga sannu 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 an kai shi da kanshi dole ya yi tsari. Ga ɗan lokacin da yake ɗan leƙa salular shi, ga lokacin da yake ajiya, dole ya tsaya wajen iyalinsa ya ba su haƙƙinsu, ya kula da su, wato abin nan ya hira da su, ya ɗebe musu kewa kamar yadda musulunci ya tsara. Na'am.
To akwai ɓangaren mata, su ma ana samun suna irin wannan shige-shige, malam.
Na'am.
Na salula, tun da wani ma zai zo ya tar da matar shi salula, kamar dai da muka yi bayani, ita ce abin ke hirarta.
Na gane.
Wani zai zo ya zanna ya ce a kawo mashi ruwa, sai ta tashi bagin bagin ta je ta kawo ruwa. Duk abin da zai cewa ta yi Hankali na ga salula.
Hankali na ga salula.
Wata ma za ta zo ta ce ga ruwan saura ne.
Dan dai ta kare ta samu lokacin salula.
Shiga salula, wannan ta mai da salula a bikke hirarta.
Na gane.
To su kamata menene su ma za a iya ce musu?
Eh, su ma za a yi musu nasiha kamar irin wannan. Ababen da mutane ke leƙa cikin salula ya sha bamban. Mata za ka samu wasu suna ɓangaren je ne, wasannin na cikin salula ke bata musu lokaci. Wasu za ka gani ɓangaren wato waƙe-waƙe, wasu waƙe-waƙe ne suke nan suna saurare da wasu fina-finai na abin na wasannin Hausa da sauran ire-irensu. Wasu kuma za ka gani har sun kai suna iya shiga WhatsApp ko su shiga da sauran ire-irensu da Facebook da sauransu. To duka wannan ne, yan uwa musulmi, ku sani mu musulmi ne, lokaci na rayuwa tsada ke gare shi. Da haka ranar alkiyama Allah ba zai tambaye ki ba dan me baki leƙa salula ba, dan me baki kaza kaza ba. Allah zai tambaye ki ne haƙƙin mijinki, ya kin kula da mijinki, kin ba mijinki haƙƙi, wato kin abin nan kin alaka da shi kyaukyawa. Sannan ki sani wato rashin alaka da miji kyaukyawa alhali shine mai gida yana haddasa fitina wadda ke rayuwar take ba za ta yi daɗi ba. Domin idan kika ƙi kulawa da shi, shi ma ya ƙi kulawa da ki, yaƙin nan kuma sai ki ga ya aka yi bai kula da ke ba. Daga nan sai rigima ta tashi, sai zaman naku ya gurɓace. To kin ga kenan ki sani wajibi ne akan ki, wato abu dai na farko ba komi ne za ki leƙawa ba a cikin salula. Akwai ababe masu amfani masu alheri, kamar ki samu wani wa'azi kina kallo a salula, ko wani karatu, ko wani darasi, ko wasu littafai, ababe masu amfani duniya da lahira. Sannan ki sani ga ɗan lokacin kafin zuwa mai gida, ga lokaci kaza, ko bayan lokaci kaza zuwa kaza. Ki sani ga lokacin da ke karatun ki na Alkur'ani, ga lokacin da ke istighfari, ga lokacin da ke salati ga Annabi, ga lokacin da ke kaza kaza, duk abin alheri wato ga lokacin da kike su. Sannan ki dan ɗiban masalula dan lokacin ta, shi ma da sharɗin abin da zaki leƙa ciki masu amfani. Sannan da mijinki ya zo, ki sani mijinki ya hi salula. Da haka sai a ajiye salula da kote, aje ta ƙauye domin kulawa da wato miji. Rashin kulawan nan da miji zai haddasa fitina, ya haddasa rashin fahimtar juna tsakaninku, har auren naku ya gurɓace, aure dubbai ya mutu dalilin salula. Allah ya sauƙaƙa. Na'am.
To malam, akwai wasu matan da suna burin Allah ya ba su kuɗi don su sai salula.
Na'am.
Domin shan fansa ga abin da mazan ke yi. Su ma su mai da salula abin ke hirar su dan in mazan sun zo, saboda ba su jin daɗin abu. Akwai kuma wanda in mijin na Shige-shigen salula cikin gida, sai take zargin ko yana WhatsApp ne ko hira ce yake da wasu mata can wajen.
Na gane.
Akwai wadda dalilin wannan salula da mijinta ya maida a bikke hira, in ya zo gida sai ta ji zaman arman ya ishe ta, ta yadda tana tunanin ko yanzu bai son ta ne, ko kuma
dan bai ɗauke ta bakin kowa ba ma ya sa har ma ya hihita salula a kanta.
Madalla, ko ya gaji da ita ne, shi yasa ya ɗauki salula a kanta. To duka wa'annan tunani shedan ne ke sa ma mata irin wannan tunani.
irin wannan
To me za ku ce masu da na su tsai da irin wannan matakin tunanin ko irin wannan tunanin, ta yadda matakin da suke ɗauka mai kama da wannan yana iya jawo matsala a cikin gidan nasu, alhali yadda suka ɗauka kuma ba haka ne ba?
Kamar yadda muka ce, ya shafi ɓangarori guda biyu, amma ya hihihi ko ɓangaren maza. Maza sun yi wato abin nan ɗaukar salula abu ke hira su bar mata, domin sun yi mata abin sayan salula mai tsada, kuma su ke da iko, su ne jagorori, don haka su za su yi abin da suka ga dama, ba su ga damar barin kaza ba, don haka za su iya yi. Da haka kamar yadda mace za ta saurari miji, shi ba dole ne ya saurare ta haka ba, da sauran ire su. To wannan yasa kamar yadda kace, zaka samu wata mace tana guri, tana neman ita ma da ta samu ta san wannan wato kamfaceciyar salulan ita ma don ta samu ta yi kaza kaza. To gaskiyar lamari, wato ba batun in ke ma kika yi kamar yadda yake, ai kun koma mahaukata gaba ɗaya. In ke ma kika yi kamar yadda yayi, ai kenan kun yi asarar rayuwa gaba ɗaya. Ke da ake neman shi ma da yake ya rage domin ku samu rayuwa mai kyawu, ku samu wato alaka kyaukyawa, ku hankalin ku ya dawo ga junanku, ya dawo ga addinin ku, ya dawo ga abubuwan da za su amfani shi. Ke ma sai kika ce bari ni ma in koma kamata ya ku rude gaba ɗaya, ku rikice. Da haka ba shine abin da ya dace ba. Wato kamar da muka hidi a baya, sai ke kokowa ganin kin jawo hankalin shi ya dawo a gare ki. Sannan kuma kar ke fatan kullum wannan kamfaceciyar salula ta zama ga hannunki, tana iya yiwuwa ta zama dalilin sharri a gare ki, ko da zama ma dalilin mutuwa aurenki da sauran matsaloli kamar da suke ta faruwa wasu gidaje. Da haka in har ma za ki mallaka ta, ki zamanto kin mallake ta, amma da sharuɗa: ba za ki shiga WhatsApp ba, ba za ki shiga wane ne ba, duk wani abu da zai iya ja miki sharri za ki iya kiyayewa, sai wasu abubuwa masu alkhairi waɗanda yake ba za su ja miki sharri ba. Kenan sai kin taka tsantsan. Abu na biyu, kamar da kace, wato zancin wasu kuma za su ɗora ma zargin mijin cewa wannan da nake ganin ko yana bugawa ko yana wani message ko yana wani wane ne, killa akwai wadda yake magana da shi da sauransu. Za ka samu ma wasu matan suna ƙoƙarin shiga salulan miji ko ya tai magewayi, su zo su dan shiga suna leƙa su gani eske ba wata ce ma message ba, eske ba wata ce ya kira da sauran ire su. Wannan tabbas yana ta faruwa. Shi ma wannan babban bala'i ne a cikin rayuwar aure, zai haddasa rashin yarda, wanda yake kuma ana so aure a gina shi bisan thiqa. Ka yarda da ni, na yarda kai, ba zan ci amanar ka ba, ba za ka ci amana ta ba. To don haka abu da farko, ana so kamar yadda kika yarda da mijinki, ki ci gaba da yarda da shi. Kada shaidan ya sa miki kokwanto ko abin nan ko zargi kamar da ka faɗa dangance da mijinki. Da haka nan abu na farin dai, da zan ma ba ki leƙa ma salular dahi maki alheri. In kuma har za ki leƙa, to ki leƙa da kyaukyawan zato, ya zan ba leƙo ba ne irin na bincike, wato ta yadda shaidan ma zai ce to ke ma tun da ya kira wata, ke ma bari ki kira wani, ai kaga daga nan komai ya lalace. Da haka nan wannan ne ya wato sai wato a kiyaye, wato kar ki sa ma kanki irin wannan. Ki yarda da mijinki, ya yarda da ke. Ana ma neman ke ƙoƙari ki ja hankalin shi ma ya rasa ma lokacin kulawar da salula sai ke. To ke ma kin lalace, kin dawo ke ma baki da aiki sai leƙon salula da kula mi aka yi da salula, kun taru kun lalace kenan. Ke da muke neman ki ƙoƙari ki kasa salula, ki ja ke shi daga salula, sai kina ƙoƙarin ke ma ki dawo baki da aiki sai zargin salula, ai komai ya lalace. Na'am.
To duka duka nan muka zo ƙarshen wannan bayani, malam, ko kuma dai magana mu ta ƙarshe, tunda dai da yake cikin bayanai an yi shi, wani kira ne ko jan hankali za kuma duka da tun daga matan har mazan?
Abin da muke kira gaba ɗaya, maza mu kiyaye, mu sani muna da nauyi na amanoni da aka ɗora mana na iyalinmu. Akwai haƙoƙi da Allah ɗora mana na kulawa da su, na yin alaƙa da su kyaukyawa, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ce mu yi rayuwa da su rayuwa mai kyau. Da haka mu tsaya ga tarbiyyar da annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Ɗauki salula a matsayin lalura, lalura ce wadda tana da wasu umfanoni, tana da wasu sharurruka.
Mu ce nan za mu yi amfani da ita ɓangaren alherinta, mu kiyaye ɓangaren sharrinta, kada sharrinta ya shahe mu. Sannan mu sani, yan uwana masu albarka, akwai amanoni ma na tarbiyyantar da matai. To kai da baka da lokacin ma ka kula da ita, to ina zancin amana ta ka sa ta ga hanya? Ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare matanku da iyalanku daga shiga wuta. To wani lokaci kenan ka ba ka samu na wannan, ba tare ma da matarka ba, gaba ɗayan ma rayuwarka? Mu ɗauki salula a bikke, wato mu'amala ce ta lalura, inda wato abin ba zai cutar da mu ba, ba zai cutar da addinin mu ba, ba zai cutar da mutuncin mu ba, mu yi amfani da ita. Inda kuma zai cutar da mu ko ya cutar da iyalan mu ko ya cutar da al'ummar mu, to mu nisance ta. Su ma matan haka, haka nan su ma ƴaƴan mu ƴan mata haka, wato salula ta zama mu lalura kawai, inda take da amfani mai amfani da ita, daga bakin nan mu ajiye ta. Haka nan ƴan samari su ma haka nan kuma, wato a cikin makaranta ne ko a cikin gida ne ko huda da uwaye ne ko huda da ma'aurata ne, duka kar mu bari salulan nan ne ta ruguza mu rayuwa, ta lalata mana al'amura. Wato kamar yadda wani malami ke cewa, wato an tambaya musulmin harko meye alaƙar su da Alƙur'ani, ya ce kamar alaƙar ku da salula a yau. Kowa salula, kullum da mutum ya motsi salula, salula, salula. To su mutanen wato farkon musulmai kullum Alƙur'ani, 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 Alƙur'ani. To sai mun canja wannan manhohi namu, mun maida ga manhohi wanda su ne namu na addini. Wato Allah sa mu rayuwar mu albarka, Allah ƙara kare mu daga sharrin shaitan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah sa albarka. Na'am.